Ke kin ga laifin Kwankwaso? Kwankwaso ba shi da laifi, ya burge ni, Allah ya masa albarka. Kuma ina so ki san wani abu, ni ne na nema, ba Kwankwaso ne ya nema ba. Ni na je na nemo shi, dan na san waye shi, na san matsayinsa, na san mutuncinsa. Amma bari in nuna miki kaɗan daga ciki, don ki san ma waye Kwankwaso. In ba ki sani ba, to yau ki sani, in kin sani, to ki ƙara sani. A soja in aka ce Lieutenant General ko Field Marshal ka ƙure, to in a soja ne ya ƙure. Idan a 'yan sanda ne, in aka ce Inspector General of Police ka ƙure, to Kwankwaso in 'yan sanda ne ya ƙure. Idan a cikin soja ne, in aka ce Chief of Army Staff, to shi Chief of Army Staff ɗin 'yan siyasa ne, ya ƙure. Idan a kuɗi ne a Afirka aka ce Dangote, to a nan ma na siyasa ya ƙure. Idan aka ce DSS, aka ce Director SS, to ya ƙure. Idan kuma can aka ce shikenan a malamai ne aka ce ya shek, aka ce Kwankwaso, to ya ƙure. To kuma wanda yake da wayan abubuwa mai ɗaya ma ana neman sa, balle mutum mai daraja irin wannan zaka bashi ya zauna a gefe? A'a, Kwankwaso shi ne yake da rana da amfani, don haka muka tashi. Ni aka wakilta sau 5 ina zuwa muna zama da shi, amma ma bari ki ji saƙo ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, na gode maka, Allah ya maka albarka. Ka tabbata shugaba na gari da na kirawo ka, na haska maka, ka amsa, ka yadda ka shigo. Yara masu albarka, 'yan Kwankwasiya, ina gode muku, ku ƙara biyayya, za ku ga sakamakon biyayya a wannan karan fiye da kowane lokaci, insha Allahu. 'Yan Kwankwasiya, na gode muku, jarumai ne, abokan tafiya ne ku, mayaƙa ne ku, Allah ya muku albarka.